إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين.
Innal ladina kafaru, waɗanda sun ka kafirta da koyewa kenan, ake koyewa kafirci ce, wanda sun ka koye sun kafirta da wannan, wa matu wa hum kufarun, sun ka mutu suna kafirai, ay mustamirruna alal kitman, sun ka doge ga koye ilimi har sun ka mutu. Ulaika alaihim la'natullah, waɗannan la'ana Allah ta wajaba kan su, ta tabbata kan su, malaika da mala'ikan da la'anan mala'iku, wan nasu ajma'in, mutane duk gaba ɗaya suna la'anar su, wanda ya musulunta da wanda bai musulunta ba, domin wanda ya musulunta shi Allah la'ane su domin ba su bi hanyar ƙwarai ba, wanda bai musulunta ba sai Allah la'ane su domin su sun ka koya mana wannan mugunyan hanya har mun ka bi su. Ayyuhum musayyiquna zalika, sun cancanci wannan la'ana fi dunya wal akhirah. Wan nasu qila amun, dukan mutane, wa qila al mu'minu.
يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
Khalidina fiha, su waɗanda ke koyewa sun ka mutu, to an ce la'ana kowa ta tabbata akan su, ko suna masu dawama cikin la'anan nan, ko kuma masu dawama cikin wuta. Almadlul bi ala, domin wato da wannan ne yake isara wato ƙarshen su wuta. La yakhafu ankum al'azab, kuma ba sauƙaƙe musu azaba, domin wannan la yakhafu ankum al'azab ya nuna kenan wuta ne. Ai ƙarfafa aini ko ƙarfafa ido ba a sauƙaƙa musu. Wala hum yanzarun, kun ba za a ne musu jinkiri ba litabbatin don wata tuba, don sun riga sun mutu. Au ma'azaratan, ba kuma saurara musu ga wani uzuri. To ci gaba.
وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
To ba da an kalam, bayan ya kare magana a alan nahayi an kitmani ahkamillahi, wato ba ya yi magana ga hanawar koyewar hukunce hukuncen Allah ba, allati bayyana hal baina hal ibada, wanda yake daga cikinta wato akwai ibada ko limnan kumshe abin nan bainaha al ibada, su hukunce hukunce, domin hukunce hukunce kashi biyu ne, akwai hukunce hukunce na ibada, akwai hukunce hukunce na mu'amala. Ka fahimta ko? Limnan wato cikin wa ba'da al-hamlati shadida ala ulama, kun bayan yayi zargi mai tsanani akan malamai alkatibina masu koyewa, wa targibin da kwadaitar da su fil matabi da tuba wa tabyini da bayyanawa. Bayan wannan zakar man ya tawalla in sha'a tilka al-ahkam, ya ambaci su hukunce hukuncen nan da an kace wanda ya koye su wane ne, shine gashi nan, wa huwa ilahu, shine abin bautawa. Wato wanda ya hukunce hukuncen nan wanda an kace wanda ya koye su Allah ya la'ane shi, mala'iku sun la'ane shi, to shine abin bautawa. Wane ne abin bautawa zai zo? Wa ilahu, abin bautawar ku al mustahiqul ibad, wanda ya cancanta a bauta, ya cancanci ibada nan kun daga cikin ku, bi an tamtasilu awamirahu, shine ku bi umarninsa, wa tantahu an nawahi, ku hanu daga abubuwan da ya hana. Ilahun wahid, abin bautawa ne guda, la nazira lahu, baya da abokin tarewa fi zati ga zatinsa, wala fi sifati, haka nan ba mai kama da shi cikin sifofinsa. Kun gane? Allahu wahidun fi zatihi, Allah in ittisalan wa infisalan, Allahu wahidun fi sifatihi ittisalan wa infisalan. La ilaha illa hu, ba wani abin bauta ma sai wannan, sai shi. Wannan taqrirul wahdani don a tabbatar da shi ɗaya ne ake bauta ma. Huwa Rahman, kuma shine mai rahama wanda yake rahama shi ta haɗa kowa duniya da lahira. Ar-rahim ko mai jinkai wanda yake rahama shi ta ke banta ga mu'minai. Ay al-mustasif bi rahmaniyya al-amma war rahimiyya al-khassa. Domin rahimiyya ba ta yankewa, amma rahmaniyya ta kan yanke. Kun gane? Abin bautawa ne guda, la ilaha illa ba wani abin bauta ma sai shi. Wannan taqrirun li wahdaniyatihi. Huwa ar-rahmanu rahim, kuma shine mai rahama wadda ta game, kuma ar-rahim mai sifa kuma wanda yake abin nan take banta ga mu'minai, shine rahimiyya. Thumma zakara al-adilla, sannan ya ambaci adilla, wato da ya kamata wannan ya zama fasli. Bayan ya ambaci cewa mai yin hukunce hukuncen nan shi ɗaya ne ake bauta ma, bai faɗi sunan shi ba tafan. Kun fahimta ko? Aujudihi, ya ambaci hujjoji masu nuni ga samuwar shi, wa kamali qudratihi, da kamali ikonsa. Fa qala, ya ce shi abin bautawar, Ya ci gaba. Inna fi khalqis samawati.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس، والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
To shi abin bauta wannan wanda ke yin hukunce hukuncen da an ka ce mu bi shine ga yadda za ka iya gane akwai shi. Inna fi khalqi samawati wal ardi, wato lalle ga halittar samai da halittar ƙasa, wa ma fihi ma da abin da cikin su min al-ajaib na abubuwan ban mamaki, wa ikhtilafil layli wan nahar, da sabawar dare da rana, wannan ya taho wannan ya tafi, wa ziyatu, wannan ya karu wannan ya rage, wal fulki allati tajri fil bahri, da jirage waɗanda yake suna gudana cikin teku, wala tarsu, ba su nutsewa, muwaqqara, ga su ko an samu su nauyi, bima yanfa'una, suna ɗauke da abin da ke amfanin mutane na fatauci, wal hamli, kaya mai nauyi, wa ma anzalallahu minas sama'i, kuma da bibi ga abin da Allah ya saukar wato daga sama, min ma'in, na ruwa, fa ahya bil ardi ba'da mauta, ya rayar da ƙasa da wannan ruwa bayan ta mutu, ya rayar da ta da tsiri bayan da tana busassa, wa batta fiha min kulli dabatin, ya watsa cikin ƙasa min kulli dabatin, kowane irin nau'in dabba, li'annaha ko li'annahum yarmuna, domin su dabbobi in sun ci suna karuwa, bil fadl, da tsatsi alka'in an wanda yake ya samu daga ruwan, don haka ya ce dabba domin ta dubbi wata sirrin riyahi, kuma mutum ya bibiya da juya iskoki ke juyawa, ta qalibi ha januban wa shimalan, wane ne ke juya su yi dama ko ya juyo da su yi hagu ko abin ko ina su bugo, yana yiwa su yi da kansu ha, wato harra wa bari da wata rana su da zafi, wata rana su da sanyi, wata hadil musakhkhar, sannan kuma da dibin abin nan girgije al-musakhkhar wanda an ka hore, al-muzallal bi amri Allah ta'ala, wato wanda an ka hore cikin sama zafi, yana tafiya yana ɗauke da ruwa yana watsa muna cikin gonakin mu da gidaje, yasiru ila haythu sha Allah, yana tafiya duk inda Allah ya so, bayan sama'i wal ardi, tsakanin sama da ƙasa, bila alaƙa, babu wani abu wanda ya ɗauke shi, ille kawai haka ne yake ta tafiya. To dibi ga waɗannan abubuwa na ayatin, ayoyi ne, alamomi ne masu nuni zuwa ga abin nan wahdani ya ce wanda ya kamata a bauta ma, har ya ce anzalallahu, wato kenan ya ambaci sunan sa ilahu din. Kun fahimta ko? Wasu sabi bi kudratin, sannan ya fahimta da iko, ikon yi, iyawa, wa iradatin, da nufi, domin waɗannan abubuwa sun nuna kenan ba haka suke aukuwa ba, akwai nufi. Kun fahimta ko? Wa ilmin, kuma yana da ilmi, in ba dan ilmi ba, ba shi yiwa waɗannan abubuwa a yi su tsare. Wa hayatin, kuma ya nuna kenan shi na da rai, in ba da rai yana yiwa shi tunatu da ilmi. Wa baqi sifatul kamal, da sauran dai sifofi na kamala duka. Wato amma ayoyin nan gawa wace dibin su ya san akwai ayoyi ga masu nuni ga samuwar Ubangiji? Li qaumin yaqilun, ga mutane waɗanda yake suna aiki da hankalinsu. Kun fahimta ko? To ci gaba. Wa minan nas.
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله، والذين آمنوا أشد حبا لله. ولو ترى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب.
To wa minan nasu, akwai daga cikin mutane man yattakhidhu min dunillahi andadan, wanda ke riƙon kishiyoyi ya bar Allah, wato ko gumaka, au kullu ma'budin ghairillah, duk wani abin bautawa wanda ba Allah ba, wanda ya riƙe shi yawa Allah kishiya kenan.
Ittakhazuha alihatan, sun riƙe su abin bautawa, wa raja'u minha wa raja'u min haddurra wan nawa, sun kai fatar samun ko cuta ko amfani, su kuɗi cuta ko jawo amfani. Wa qarrabu lahal qarabin, sai su dore musu yanke yanke. Kun fahimta ko? Wal kuhan, su da bokaye allazina takhazuhum arbaban, domin sai bokaye za su ce musu, su yi musu hukunce hukunce, su ce abu kaza halal, abu kaza haram, su bi. Wa sara'u ahkama, su kaka hukunce hukunce bi tahlil da halattawa wa tahrim da haramtawa wa gairi hada wani su. Wa hasabuhum amsalan lillahi, wato sun yi zaton su kamar Allah ne kenan. Don duk wanda ya kaka Allah an hukunci ya din a wani ya yarda da hukuncin nan, wato ya daidaita shi da Allah kenan. Yazunnunahum bizununihim alfasida, da zaton su wanda afasidi, wanda yake baya da kyawu. Yuhibbunahum, suna son gumakan nan nasu bi ta'zimi da girmama wal khulu da kankan da kai gare su, ka hubbillah, kamar yadda ya kamata a so Allah, ai ka hubbihim law, kamar yadda suke son Allah, su bauta musu, bauta ma Allah. Wallazina amanu ashaddu billah, amma masu imani na kware sun yi so ga Allah, ainihin hubbihim bisa ga son su lil andadi, li'annahum la ya'diluna anhu bi halin ma, domin wanda adda imani na kware har abada tare da Allah yake. Kun fahimta ko? Bai karkata zuwa ga wani. Wal kuffaru ya'diluna fi shiddati ila Allah, su kafirai suna bauta mu waɗanda suke bauta masu dora kiran su, amma in ciwo ya tsanani ko musiba ga Allah sai su manta da shehu. Kun fahimta ko? To amma mu'minan ƙwarai kullum ga Allah suke. Kun fahimta ko? To idh yara hubbillahi walau tara, da dai kai mai karatu ko ya Muhammad ka gani allazina zalamu, wato da ka ga waɗanda sun kai zalunci da riƙon goma a abin bautawa wanda ba Allah ba, da ka gani idh yarawna azaba, lokacin da su waɗannan ke ganin azaba, la ra'aita amra azima, inda ka gani lokacin da abin azaba ke zuwa gare su, da ka ga al'amari mai girma. Kun fahimta ko? To annal quwwata lillah, kuma da ka gane wata cewa ƙarfi a ran nan da rinjaya na Allah ne kawai jami'an gaba ɗaya, ba wani mai wani iko sai Allah. Wa anna la shadidul azab, kuma ran nan inda ka gani da ka gane cewa Allah mai tsananin azaba ne. Wa fi qira'atin yara bi tahtaniyya, wato layara alladhina da ya gani. Wal fa'ilu damiru sa'in, mai saurare kenan, da mai saurare ya ga lokacin da azaba ke samuwa, da ya san ƙarfi ga Allah yake kawai. Wakila alladhina zalamu, ko waɗanda sun kai zalunci, da sun ga lokacin da azaba ke zo musu, da sun gane cewa waɗannan da sun ka riƙa ba su amfanin su da komi. Fa hiya bi ma'ana ya alam, wato kenan ganin nan wato sani ne kenan. Wa ma ba da ha sadda masaddal maf'ulaini wa jawabu law mahdhufun wal ma'ana law alimu fi dunya shiddata azabillah, da sun sani sun cikin duniya sun san tsananin azaba Allah wa da shi kadai, waqta mu'ayanatihim lahu, lokacin da suke ganin azaban nan, huwa yawmul qiyamah, shine ranar kiyama, lamattakhadhu min dunihi andadan, da ba su riki wani abin bautawa, wani abin nan kishiyoyi sun ka jingina ga Allah ba. Kun fahimta ko? To ci gaba eh.
إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب.
To lokacin da azaban nan ake ganin ta ga al'amari mai girma, a tabbata Allah shi ɗaya ne. To a lokacin nan in sabara alladhina tubi'u, lokacin da waɗanda aka bi suka barranta, wato shugabannin da waɗanda an kaɗi ga ɓata, wato sai su barranta ga waɗanda riƙe su, ittakhadhu andadan yuhalliluna wa yuharrimuna, wanda ya riki wani duk shugaba yana abin shi ga halattawa da haramtawa yana bauta masa, to ran nan zai barranta da gare su, su barranta min alladhina tabu, ga waɗanda sun karɓi su, ai al atba, su barranta daga mabiya su, ai an karu idalahu, wato domin lahira Allah zai ce ku kun kamar da waɗannan, su ce a'a ba mu ba, mu ban bar da su ba. Wa qalu, su ce ma adlalnahum, afai ma adlalnahum, ba mu bar da su ba. Kama fil araf, kama yadda yake cikin suratul araf inda qawlihi ta'ala wa qalat ukhrahum bi ulahum. Kun fahimta ko? A cikin aya. Wa qara'u ra'u al-azab, al-hali alan nan sun ga azaba. Wata qatta bihim al-asbab, sannan kuma duk zumuntar soyayya da tsakanin su ta yanke. Ai alwasl, wato saduwa allati kana bainahum fi dunya, soyayyar da mabiya ke wa waɗanda ake bi duk ta yanke.
Wa ya tarifu ru'asa'u bi butlan ma kanu yad'una, waɗanda ake shugabanni su yi ikrarin da cewa duk abin da suke kira gare shi cikin duniya ba ta ce ne. Wa yad'unahum ilayhi, ko suna kiran mutane zuwa gare shi ce ɓatacce ne, min fununil kufr, na nau'in kafirci wala lalata da bata. Wa atazalu an mukhaladati al-atba'i, sun nisanci masu biyar su, su kira haɗuwa da su. Wa qabaluhum billahi, sai Allah la ne ku tunda kun karɓi mu ga wannan. Ka kauli iblis, inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, domin na baya ba su la'ani na gaba, su kuma su la'ani na gaba gare su, kuma la'ani har akai da shaytan a ce iblis shine uwa abin. Sannan ya tashi ya kudu inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqqi wa wa'adtukum fa khalaftukum ma kana li alaykum min sultan illa an da'awtukum fastajabtum wa la talumuni wa lumu anfusakum ma ana bimusrikum ma antum bimusrikiyya inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Wato har yake ban yarda ba. Kun fahimta ko? Allah sauƙaƙe. To ci gaba. Ina ne?
وقال الذين اتبعوه لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا.
Ya amsa dukiyar shi. Wala yuqtal muslimu walau abdan bi kafirin, ba a kashe wa musulmi ko da bawa ne saboda ya kashe kafiri, walau hurran, ko da dan wanda an ka kashe da ne musulmi, wato kafiri da bawa musulmi ya kashe shi, to ba za a yi masa kisasi ba, sai dai in ya zan kashin gila ne ko kuma san na ƙwace. Fa man ufiya lahu, wanda an kai masa rangwame, wato hukuncin in mutum yayi za a yayi kashin kai, to sai an tambayi danginsa, dangin waɗanda masu wanda an ka kashe, waɗanda yake su adda haƙƙin jini. Idan sun ce suna son diya ba su son a kashe, idan sun kashe ba su son abin nan, ba su son a kashe shi amma suna son diya, to sai a ba su diya. In kuma sun ce ba su son diya, ba su son a kashe shi, to sai a yi mai hukunci bulala 100 da ɗaurin shekara guda. Kun fahimta ko? Fa man ufiya lahu, wanda an kai masa rangwame daga cikin min alqatil, daga cikin waɗanda ya kashe, an ka rangwamta masa min dami akhi, daga jinin dan uwansa wanda aka kashe, an ka rage masa sai wani abu da an turka kisa, shine an bar kisasi kenan, domin ba a rabin kisasi. Bil afi an bali shi kenan, an yi mai rangwame, wato kamar wasu sashen masu gado suka yi rangwame. Wa min bali warasati, ko kuma sashen abin nan shi kansa an kace ba a son a kashe shi. Wa fi dhikri akhihi ta'addufu da'in ila al-afi, da an kace da dan uwansa, ashe kenan wannan ya nuna ana son kada a kashe abin a yi a ba da diya ya fi a yi kisasi. Wa idan bi anna al-qatl la yaqta'u ukhuwat al-iman, kuma wannan ya nuna idan mutum yayi kashin kai ba a cewa ya zan kafiri, zumunta tana nan ta musulunci. Wato wal khabaru fattiba'un, wato mubtada ne, fattiba'un bil ma'ruf, wato in an wa mutun afwi aka ce ba za a kashe shi ba, su ba da a ba da diya, to sai a bi, ay fa alal afi ittiba'un lil qatil bil ma'ruf, shi wanda ya ta kashe yana son a ba shi diya, to sai shi bi haƙƙin diya, a biya shi gwargwadon yadda shari'a ta ce. Bi an yi ɗalibuhu bidiyati bila urfin, kada shi tsananta kuma, wato cikin sauƙi. Wa tartibul ittiba'i, kuma da tsarawar wato biyar alal afi, wato wa tartibul ittiba'i alal afi yufidu anna al wajib ahaduhuma, wato wannan kuma ya nuna cewa ba shi yiwa wani ya kashe wani a ƙyale shi haka nan, tilas ne ko a kashe shi ko kuma a ya biya diya, amma gaba ɗaya a ce babu ko guda ba shi yiwa. Wa huwa ahadu qawlai Shafi, wannan shine ɗayan maganganun Shafi'i. Wa thani alwajib al-qisas wa diyatu badal minhu, wannan shine mazhaban Malik, wato wajibi ayi qisasi, amma yana yiwa a karɓi diya matsayinsa. Walau afa wa lam yusammi fala shay alai, da mutun ya yi rangwame ya ce bai son a kashe wani, bai ambaci diya ba, to ba za a bashi komi ba. Wa alaihi Malik wa rajja kun Malik akan wannan yake, kuma shi an karin jayar na cewa in ya ce ya yafe, bai ce yana son diya ba, to diya ta faɗi kuma kisa ya faɗi, sai dai a wawancan hukunci na bulala 100 da ɗaurin shekara guda. Wajibi ne shi ko bai ga mai kashi ki ba da diya ilaihi zuwa ga wanda ya rangwame, wato su ne magada, bi isanin da kyautatawa, bila matsalin wala bahsin, Kada shi jinkiri ga biya, sannan kuma kada ya rage. Zalika al-hukm al-mazkur, wannan hukunci wanda an ka ambata, min jawazi qisasi, na halaccin qisasi, wal afi, da rangwame, an wal afi an ko rangwamta a gare shi, ala gairi diyatin, ba da diya ba, au alaiha, ko da diya. Ta khafifun, sauƙaƙewa ne, min rabbikum, daga ubangijin ku, alaikum, akan ku, wa rahmatun lakum, kuma rahama ne gare ku, haitu wa sa'ati zalika, inda ya yalwata ga wannan. Walam yuhakkim wahida minhuma, bai ce ayi guda wajibi ba, kamar yadda ya wajabta alal Yahuda al-qisas, ga Yahudawa, ga shari'ar Yahudawa, in wani ya kashe wani kisasi kawai, babu wani abu. Wa ala nasara diya, su ko abin nan turawa, abin nan nasara kirista, wato in wani ya kashe wani babu kisasi, sai dai a biya diya. Kun fahimta ko? Famani ta da ba da zalika, duk wanda ya zalunci bayan zalunci mai bayan an yi kisasi ko bayan an biya diya, sai wani ya tawo kuma ya ce bari in rama tun da ya kashe min wani, ni ma bari in kashe shi. Wala huwa azabun alim, kina da azaba mai tsanani, mulimin fil akhirati, ga lahira, aw dunya bil qatl, in duniya ne kuma sai ayi kisasi. Kun fahimta ko? Bayan an gama shari'an nan kamar yadda Allah ya ce, to ba ya halatta ga wani kuma ya ƙara ya ce shi bai yarda da wannan ba, sai ya ƙara wani hukunci na shi. Ci gaba, walakum fil qisasi.
ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون.
To walakum fil qisasi hayatun, kuna da wata irin rayuwa ga kisasi, matuƙar in wani ya kashe wani ana kashe shi, to kuna da rayuwa mai yawa. Ai fi hadal jinsi, ga wannan nau'i, nau'un min al hayati, akwai wani nau'i na rayuwa azimu wanda an mai girma, la yablughu al wasf, wanda yake ba iya tawanta shi, li'anna fihi salamatun min al fitan, domin matuƙar wani ya san an kashe, in yayi kashi za a kashe shi, to fitina ta mutu. Ya ul albab, ya kuma su hankali, ai masu abin nan, li'anna al qatil, domin mai kashewa, idan alima annahu yuqtal, in ya san za a kashe shi, yarta za sai ya ji tsoro, fa ahya nasu, ya rayar da kansa, wa ma arada qatlahu, kuma ya rayar da wanda ya niyya kashewa. Kun fahimta ku? Don haka nan an ka shar'anta fashiri, don haka nan an ka shar'anta shi, la'allakum tattaquna, ko ta za ku ji tsoron kashi, wato ku kare kanku, makafatul qadar, tsoron alama. Saboda haka wato kisasi shi az zama lafiya, matuƙar ba kisasi to babu zama lafiya. To ci gaba.
كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين.
To wa ba da bayanin kisasi, bayan hukumin kisasi, bayan bayanin hukuncin kisasi, zakara ta'ala alwasiyata fil mali, Allah ya ambaci wasiya ga dukiya wa hukumin da hukuncin wasiya. لأن المال إذا لم ينتظم في الأفراد فلا ينتظم نظام الأمة, domin tsarin hukunci in bai tsaru cikin jama'a ga kowane mutum ba, to al'umma kuma ba za ta tsaru ba. Fa qala, ya ce domin hukuncin dukiya kuma wajibi ne. Kutiba alaikum idza hadara ahadukum al-maut, an wajabta muku idan mutuwa ta halarci ɗayan ku ya jama'a, in taraka khaira, in shi wanda zai mutu wato ya bar dukiya, wato an wajabta muku wasiya. Ai idza kanat wa dalun ala jawabi in kanat shar'iyya, wa jawabu in ai falyusi, mutun shi wasiya kenan. Lil walidaini, sai uwaye a ba su kaza, wal aqrabin, dangi waɗanda sun kai kusa a ba su kaza, bil ma'ruf, da adalci, bi Allah yutiya ba'lan wa yamna balan, kada shi ba wasu shahana wasu, wato shi ba balan akhar. Wala yufallilu gani al faqir, kada shi yitar da wanda an wadatacce bisa ga wanda an fakiri. Wannan haƙƙan wajibi ne alal muttaqina, bisa ga masu tsoron Allah. Amma wato wannan hukuncin wasiya an shahe ba'alin fa an tabbatar da ba'ali. Da gado an faɗi masu gado, duk wanda yake yana da rabo ga gado babu wasiya gare shi. Duk wanda yake yana da rabo ga gado babu wasiya gare shi. Wanda bai da rabo ga gado ana iya mai wasiya wadda bata wuce sulusi ba. Kun ga yanzu wato ana sa sababbi ne don sai an tsara mutane ta kwansan nan, bayan haka nan hukunce hukunce mun fassala za su to ci gaba.
Faman baddalahu, duk wanda ya musanya abin nan.
فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه، إن الله سميع عليم.
Faman baddalahu ay al-isa, duk wanda ya musanya wasiya, ay min shahidin aw wasiyyin, ko mai shaida yayi mugunyar abin nan shaida ga wasiya, ko shi wanda an ka ce ya zartar da wasiya ya canza ba da ma sami abu, bayan ya san yadda an ka ce amma yayi yadda yake so, fa inna ma ismuhu ala alladhina yubaddilunahu, wato zunubin musanyawan nan tana bisa ga waɗannan da ke musanyawa. Fihi iqamatu zahir maqamal munmar, yana yiwa shi dai ya canza, yana yiwa da alƙalin da an ka hada da shi da sauran mutane waɗanda yake duk suna da hannu ciki. To duk wanda ya sa hannu ga musanyawa wasiya, wato kenan zunubin canzawan tana a kansu. Inna Allaha sami'un, Ubangiji mai Allah mai ji ne ga maganar mai wasiya, alimun ko masani ne bi halil wasiya, ga halin wanda an kawo wa wasiya, fa mujazin alai, zai sakanka. To ci gaba.
فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم.
To faman khafa min musin janafan, wanda ya tsoron karkata daga gaskiya, wato daga mai wasiya, an yi ma wasiya an ce ka ba wani kaza, sai ka ga wannan akwai rashin adalci ciki daga mai mutuwa, aw isman ko zunubi, bi an ta'ammada zalika bi ziyadati, yayi wannan abu da gangan, aw takhsisu gani masalan, ko ya fifita wani dan su da yake so ko wani wadatacce da wasiya, fa aslaha bainahum, ya sulhi tsakanin yaya, bainal musi wal musa lahu, yayi sulhi tsakanin wanda ya wasiya da wanda an kawo wasiya, bil amri bil adli, wa yayi umarni da adalci, yake yin haka nan ba daidai ba, ga yadda ya kamata a yi. Fala isma alaihi, nan babu laifi da rishi zalika. Inna Allaha ghafurun, Ubangiji mai gafara ne, rahimun mai jinƙai, lil mu'minina da mu'minin. In shi ma aka dawo shi ga abin da sun kai kure, bi niyyatul islah, in ya zanda niyyar gyarawa ne mutum yayi kuskure, to babu laifi gare shi. Kun fahimta ko? To ci gaba.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
ثم شرع تعالى في بيان أحكام أنواع العبادة، bayan an ambaci wato hukuncin kisasi da hukuncin dukiya don al'amari ya tsaru, to sannan Ubangiji ya shiga ga bayanin hukunce hukunce na ibada badaniya na jiki. Wa qaddama fiha fima yati as-sawm, ya gabatar da azumi ga abin da aka ce, wa huwa ibadatun fardiyya, ibada ce wanda yake kowane mutum zai ta shi kadai, fi shakhsi, wato kowane mutum shi kadai, wa amatin fi jami'i shara'i samawiyya, amma ga kowane addini wanda ya gabata tun daga Adam har zuwa ga Annabi Muhammad, ko waɗanne an aza musu azumi. Kun fahimta ko? Don haka wato kenan amma ce fi jami'i shara'i samawiyya, ko da yake kowane mutum shi zai zai. Fa innahu yukasiru shahawata, shi azumi yana karewa shawa, kama qala alaihi salatu wassalam, kuma yadda annabi yake: ya ma'ashara shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Ya ku jama'ar samari, duk wanda yake yana iya rikon mata shi aure. Fa innahu aqallu lil basar, ya hirin ido, wato yin aure ya fi sa ka tsare kanka daga abin da bai da kyawu, daga zina. Wa fadl farji, ya fi tsare farji. Wa man lam yastati, akwai ya ina daidaita. Wa man lam yastati, wanda bai samu iko ba, fa alaihi bis sawmi, wajibi ne shi kama azumi. Fa innahu lahu waja, wa ta shi addada gare shi, in ba da kuɗin ya aure sai shi dora azumi. Bal ba'at ma'anun nikahi, kayan aure, in yana da kayan aure shi aure. Wal waja qatu shawa, qatu li shawa, to abin da yake yana yankewa shawa shi ake cewa waja, wato abin nan daddaka. Qala ta'ala, Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wannan imani, kutiba alaikum siyamu, an wajabta muku azumi, kama kutiba alladhina min qablihim, kamar yadda an ka wajabta azumi bisa ga mutanen da an gabanin ku, min al'ummi, na al'ummomi, wal anbiya, da annabawa, Min ladun Adama, tun daga Adamu, ila ahadikum, har zuwa ga lokacin ku wannan babu al'umma wanda yake Allah ya ba ta wani hukunci face tara akwai azumi ciki. Allah ya yi haka nan ya wajarta muku la'allakum tattaqun ma kila kuna kare kanku daga zunubai. Fa innahu yukasiru shahwata, azumi shina karye shawa allati hiya mabda'uha, wanda yake wato shawa ita ce farkon zunubi, don sai ka shawar abu za ka yi ko kuma abin nan kushi. Ayyama ma'dudat.
أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
To ayyaman maduda, wato an aza muku azumi, azumin nan ba ko da yake ba, cikin yan kwanuka ne kidayayyu, ai abin nan wato ya sumuna muqaddaran ma'duda, wato dan yan kwanuka kidayayyu, ai qala'il yan kadan, aw mu'aqqata, wanda an iyakance su da adadin ma'lumin, da adadi sananne, waje Ramadan, shine Ramadan kamar yadda yake tafe. Wa qallalahu tafsila al-mukallifin, an ka karanta shi don sauƙawa ga waɗanda an ka azama azumi. Ko da an ka ce wata, kuma ba duk watan gaba ɗaya za ku yi ta rashin ci ba, da rana kawai. Kun ga wato kamar rabin wata ne, kwana 15, ko ba haka ba? To faman kana minkum maridan, wanda ya zama mai rashin lafiya daga cikin ku ba ki iyawa, shine shuhudi, lokacin da yake wata ya zo, aw ala safarin, koko yana akan halin tafiya, musafiran matafi, safarin qasd, wato tafiya wanda yake ta kai ƙasar mil 48, aw wa ajhadahu sawm, azmi yabwa yake fil halin, cikin halin nan biyu, abtar yaki, fa iddatun min ayyamin ukhra, wato sai ki biya azumi na wasu kwanuka na daban, ya sumu ha badala haye azumin su bayan maimakon waɗancan da ya sha. Wannan ya nuna idan mutum tafiya ta same shi ta kai ga ƙasar, wato mil 48 na Larabawa ko 52 na Turawa, to yana iya aje azumi in azumi zai wahal da shi. To amma kirama gwargwado, ko kuma in ba shi da lafiya bai iya azumi da rashin lafiya ya ci, to kuma sai kirama. Wa alal ladina yutiqunahu fidyatun, kuma akan waɗanda yake suna iya yi amma da wahala, wato kamar mai shayarwa, mai ciki ko mai shayarwa, suna iya azumi amma da wahala. To in sun aje azumi sai su biya fansa, biya ta'am miskin, wato abincin miskini guda, kadari ma ya kulu hu fi yawmihi, gwargwadon abin da miskini ke ci cikin yinin sa, huwa muddun min galibi qutil balad, wato sai su ba da mudu guda li kulli yawmin, ga kowane yini. To amma wato abin nan Qur'ani ya nuna kenan kamar ba za su yi fansa ba, ba za su biya ba, ba za su rama azumi ba, suna ramawa. Kun fahimta ko? Eh, ko sun ce suna ramawa. Wa kanu mukhayyirin baina sawm bil mashaqqati wal iftar, an ba su zabi tsakanin azumi da wahala ko kuma ciyarwa, ko ci aji azumi wal fidyati, da fidya ma al qada'i, tare da ramuwa. Kun fahimta ko? Faman tatawwa khairan, duk wanda yayi tatawwi, wato Ramadan ɗaya an ka aza muku, amma wanda yayi ƙari akan Ramadan, wato abin nan yayi alheri. Bi ziyadati sawmi, da ƙarin azumi, gairin farilla, wanda ba farilla, allazi kutiba alaikum, wanda yake an aza muku Ramadan an ka aza muku, wanda ya tsaya nan ya isa, wanda ya ƙara to abin nan akwai alheri min siyam na azumi annafila ƙari, kama bayyana sunna, kamar yadda sunna ta bayyana akwai azumma waɗanda yake na nafila. Fa huwa khairul lahu, wato tatawu'in nan mutum, wato mafi yawan tatawu'i mutum shi azumi 15 cikin kowane wata, kama azumin Dawud ya yi yau ba shi gobe, mutawassiti ya yi takwas, wato Alhamis da aljimma, Alhamis da abin Litinin da Alhamis, wato takwas kenan cikin wata, ko kuma azumi uku yadda ya ga dama, ko farko ko ƙarshe, ko kuma ya rarraba su duk yadda ya yi. Kun fahimta ko? Bayan haka nan kuma akwai azumin abin, akwai azumin Arfa, akwai azumin Ashura.
Waɗanda ba sa ne bi kuna waɗanda yake suna iya yi su yi azumin ya fi musu. Aw tadawu al wajib, ko tadawu wanda an wajibi, khairul lakum lima fihi min kasbi shahawati. Kun fahimta ko? In kuntum ta'lamuna, in kun zan kun sani annahu khairul lakum, yin tatawwu'in ya fi muku, fa fa'alu, ku aikata shi. Wa amma alladhina la yastati'una sawma, amma waɗanda yake ba su iya yin azumi albatta ta gaba ɗaya, liki barin saboda tsufa, aw maradin, ko saboda rashin lafiya, wala yujaburu, rashin lafiya wanda ba tsammanin warkewa, fala sabila lahum li sawmi, su ba ta fi azumi. Wa in dabu fi hakimul fidiya faqat, ko ciyarwa ba wajibi ba ne akan su, amma an so su abin da mustahabbi ne. ثم بين الأيام المعدودة بقول بايات kwanuka kidayayyu ba, to ga fassara sunan, ci gaba.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هديكم ولعلكم تشكرون.
To ayyamu ma'dudat shahar Ramadan, wato su kwanukan nan kidayu su ne kwanukan wata, shahar kwanukan wata, kamar mako, ba gundarin watan abin nan ba, abin shahar, wato kwanukan 29 ko 30 shine shahar, kun gane? Amma sunan watan shi kansa hilal ko kamar ko Badar, gwargwadon cancan zawarsa. Wato watan Ramadan allazi an unzila fihi alquran, wanda an ka saukar da Qur'ani cikin sa. Wato cikin Ramadan an ka saukar da Qur'ani gaba ɗaya daga sama ta kusa wa cikin abin nan, daga al'arshi zuwa ga sama ta kusa, daga Lauhul Mahfuz zuwa ga sama ta kusa, a fi Lailatul Qadri. An ka aje shi wani wuri da ake cewa Baitul Izza. Daga nan ake sauko da shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin shekara 23 ko 24. To shi wannan wata hudan linnasu, wato shirya ne daga bata, linnasu ga mutane, wa bayyinatu, kuma ayoyi ne bayyanannu, min al-huda, daga shirya, mimma yuhdi ila al-haqq, ga abin da ke shiryarwa zuwa ga gaskiya, min al-ahkam, na hukunce hukunce, ko kuma shi Qur'ani, wa min ko wal furqan, kuma bambantawa ne tsakanin gaskiya da ƙarya. Wa man shahida minkum, wato ko shi Qur'ani da an ka saukar haka a sifati. Saboda haka ya kamata wannan wata da an ka saukar da wannan ni'ima gare ku, ku girmama watan nan. Don haka an ka ce fa man shahida minkum shahra, duk wanda yake yana zaune gida, shahida yana zaune gida ba gani ba, man hadara, wato wanda ya halarta yana zaune gida, wa huwa sahihu, yana mai lafiya, bi dalili ma yati, abin da yasa an kace yana gida mai lafiya don ga aya nan ta za ta ƙara bayani. Wato wanda yake yana zaune gida lafiya launin kun daga cikin ku a shahar, cikin watan nan duka, fal yasumu, shi azumin sa. Amrun bi wujubi sawmi alayhi, wato an yi umarni, umira bi wujubi sawmi alayhi, an wajabce shi da wajabcin azumi a kansa. Wa bayyana sunna, sannan sunna ta bayyana anna awwala shahr, wato ba faɗi ina ne farkon watan, wato sunna ta bayyana farkon wata ya subutu bi ru'yatil adlaini, an ka samu mutum biyu sun ka ga wata adillai waɗanda ba san aibin su ba, shikenan sai a kama azumi. Aw jama'atu mustafida, ko kuma jama'a wanda yake ba su masu yawa, wannan ko da ko waɗanne iri ne ba a kula da adalci nan, su gani lil hilal, su ga jinjirin wata, to ya lazimci dukan. Aw bi kamali Sha'ban 30, ko in Sha'ban ya cika kwana 30 kuma shikenan sai a fara azumi ko ba ga wata ba. Wa yajibu sawmu ala man wasala ilayhi khabar, duk wanda yake labari ya same shi an gani wata ƙasa, labari ya kai ga mutum, to wajibi ne ya kama azumi bi zalika. Wala yura fi zalika matali'un nujum, ba kula da mahitar taurari, ba ka ce wannan mahitar taurarin mu daban, namu nasu daban. Wato matuƙar ya adina wa biladul islam kullu wahid, domin garuruwan musulunci duka guda ne. Kun fahimta ko? Wannan shine mazhaban Malik. Ko an gani Makka ko an gani America, duk inda ka ji an ce an ga wata, wajibi ne ka tashi da azumi. Kun fahimta ko?
Wa man kana maridan, wanda ya zama rashin lafiya, aw ala safarin, ko kuma matafi ne ba zaune ki gida ba, fa iddatun min ayyamin ukhra, wato sai ki yi wannan azumi na wasu kwanuka na daban. Taqaddama mithlu, irin wannan ya gabata. Wa qurin likai la yatahama nafsuhu bi ta'mini man shahida, da an kace abin nan bayan an ambace shi can farko, yanzu kuma an ce wanda ya zaune gida, a ce wanda ya sha ba zai rama ba, ko wanda abba mata shi ba, don haka aka ko bata ambata shi. Ko yaya kake, in dai ka sha azumi da hankalinka, to sai ka rama azumi. Kuma azumi ya bambanta da sallah. In mun ya wuce ka baka da hankali, ba za ka rama ba, ko kuma da haila ba za a rama, amma shi azumi za a rama banda sallah. Eh, kun fahimta ko? Ko mahaukaci ya shekaru cikin haukarar da Allah ya sa ya warke, duk sai ya tambaya kwan shekara nawa ni ina abin ina wannan hauka, duk sai ya rama. Eh, kulisura Allah na son sauƙi game da ku, don haka wato ya karkata muku wannan, in baka da lafiya ga da za ka rama. Wala yuridu bikum al-usra, Allah ba ya son tsanani game da ku. Walidhalika abaha lakum al-fitr, don haka ya halatta muku aje azumi fil marad, cikin rashin lafiya, farin tafiya. Wal ina ne walidha, to daidai ne. Walidha abaha lakum al-fitra fil marad wa safar, daidai ne. Wali kauni zalika fi ma'anar illati aidan lil amri bil sawmi, don wato a dafa alaihi wali tukammilu iddata, wato kenan wannan shi ma umarni ne kenan ko ku cika wato adadin wata, wato kenan ko ka sha in a Ramadan 29 yayi, wato in za ka rama karama 29, in 30 yayi in za ka rama wa 30. Kun fahimta ko? Iddat sawmi Ramadan. Wali tukabbiru Allah, kuma ku girmama Ubangiji inda ikmali hagun abin nan cikawa, alama hadakum, don shiryar wanda ya yi muku, arsha da kulli ma'alimi dini, wala lakum tashkuruna la, kuma da wannan shi za ku gode mu Ubangiji ala zalika, da haka ne ya ba ku sakamako wanda za ku ce mun gode. To ci gaba.
سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
To lokacin da watan Ramadan ya zan watan azumi, wa shahara mubarakan, kuma wata mai albarka, yurja fihi ijabatu du'a, ana fatar karɓa addu'a ciki in mutum yayi addu'a. ذكر الله تبارك وتعالى جوابه على سؤال جماعة عن النبي صلى الله عليه وسلم. Allah ya karɓa abin da yayi jawabi ga tambayar wasu jama'a da sun ka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama da abin da sun ka ce: aqribun rabbuna fa nunajihi, shin ubangijin mu kusa yake mu yi mai magana kaɗan ta ganawa wajen roƙo, an ba'idun, ko kuma nesa yake, fa nunajihi, mu kire shi da sauti sama? Fa qala ta'ala: wa idza sa'alaka ibadi anni, in bayina sun ka tambaye ka inda nake, idza aradu an yas'aluni, in sun ka yi niyyar su roƙe ni, fa inni qaribun, to ni ina kusa, minhum, da gare su, bi ilmi, ina kusa gare su da ilmi da sani na. Fa akhbirhum da zalika, ba su labari duk yadda kai, duk yadda kan abin nan kai addu'a ina ji. Ujibu da'watad da, ina karbawar addu'an mai addu'a, idza da ani, lokacin da ya roƙe ni, wato lokacin da ya roƙa, bi inalatihi ma sa'ala. Kun ga bai ce in ba, domin in ba ta nunawar tabbatar yi, wato kenan kowa shi addu'a in, amma matuƙar kai addu'a Allah zai karɓa. Fal yastajibu li, sun nemi karɓawa ta, su nemi karɓawa ta kenan, wato kenan su yi min ta'a, su yi aikin ibada, sannan su abin su yi addu'a, shine ka nemi Allah ya karɓa kenan. Wal yu'minu, su yi imani da ni, ay yadumu alal imani, su dawama kan imani bi, wato da ni, la'allahum yarshudun, ko za su shiryu. War rashidu huwa salahu, abin da a shirya mutum ya ce kyautatu, wa huwa khilaful gayyi, wato ai abin da ya saba ma kasa walla dal, wato komai za kai yadda Allah ya ce, ba kamar yadda kake so ba. Allah ba ya son ka wahal da kanka ga ibada, amma son yake yi ka bi umarnin da yayi komai zaman shi kaɗan. Kun fahimta ko? To ci gaba.
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم.
الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. تلك حدود الله فلا تقربوها. كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
To bayan kun ga an mun komo kenan ga maganar azumi, wato ya tsaya ya faɗi hukuncin addu'a tsakar bayanin azumi, cikin tsakar bayanin azumi, don a nuna muhimmancin karɓar addu'a a lokacin azumi. Kun ga wannan tambihi ne, ku yi ta roƙon Allah yanzu. To sannan ya komo ga hukunce hukuncen azumi. Uhilla lakum laylatul siyam rafatu, an halatta muku yin jima'i cikin daren azumi, wato lokaci cikin dare kuna iya saduwa da iyalinku, wato shine saduwa ila nisaikum, zuwa ga matan ku, bil jima'i. Wa huwa nassun lima kana fi sadr islam, wannan ya shahi abin da ya zan farkon musulunci min tahrimi. In wata ya fita da farkon musulunci, wato mutum bai isa ga iyalinsa daga farko har ƙarshe. Wa tahrim al-akal, da haramtar da shi, wa shirbi, da sha, ba da salati isha'i, bayan mutum ya sallar isha'i ba a koma shi kuma sai gobe rana ta faɗi. Aw ba da ruqad, ko kuma in ka bari kai bacci bayan faduwar rana, to ba a koma shi kenan sai gobe. Fa kanu idza sallu, sun zan in sun kai sallah auna mu sun kai ko sun kai bacci, walau qabla waqta, ko da gabanin lokacin sallah ne, a haruma alaihim kullun min salatati, wato ci da sha da saduwa da iyali ya haramta ila lailatul ukhra, har zuwa ga wani dare. Kun fahimta ko? To sai an ka shahe wannan, an ka ce a cikin dare ko ka yi bacci ka tashi ka ci, ko ka yi sallah ka tashi ka gama ka ci ka sha ka yi jima'i. Ko kun fahimta ko? In lakum, ku matan ku wato tufa ne gare ku, domin suke rufe muku abin na asirin ku. Wa antum libasun lahunna, ku kuma wato tufa ne gare su. Ai kinayatun anta an ma wannan kinaya ne ga hada jiki. Aw ihtiyaj kullin minhuma ila sahibi, ko wani na buƙata ga abokinsa, kamar yadda miji ke buƙata ga mata, mata na buƙata ga miji, don su abin nan ko wani ya rufe mu wani asiri. Alim Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum, Allah ya san cewa kun zan kuna yaudara kawunanku, bi hamliha ma la tastati'u min tarki, wato na ku azama kanku abin da ba ku iya ɗauka, ba ka iya ɗauka. Kowa ya kuna azama kanku abin da kanku bai iya ɗauka na bari, wato kenan ku bar jima'in gaba ɗaya, ibtiga'an liman zatillah, dan neman yarda Allah. Fataba alaikum, sai Allah ya komo da ku daga tsanani zuwa ga sauƙi. Ay raja'a bikum ila al-yusr, Allah ya komo da ku zuwa ga sauƙi wa takhfif, sawaqawa, ba da tajriba, bayan ya jarraba ku tanda. Wa afa an kun, ya gafarta muku hima akhatun bi ga abin da kun kai kure da shi min zalika na wannan. Wa qala Umar wa ghairihi, wato irin wannan kuskure ya aku ga Umar da waninsa. Wa atazaru ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, sun kai bai abin nan uzurin su zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ya gafarta muku. Fal'ana, yanzu kam, idza uhilla lakum, don halatta muku yin jima'i da ci da sha a cikin dare, bashiruhunna, ku haɗa jikinku da su. Wabtagu ma kataballahu lakum, ku nemi abin da Allah ya rubuta muku, wato kenan na halaccin jima'i ko kuma na neman kaddara wa da a wannan lokaci. Wa kulu wa shrabu, ku ci ku sha, wato cikin dare dukansa, tun daga fitowa alhijiri, tun daga abin nan faduwar rana har fitowa alhijiri, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad, har wato filale fari min ya bayyana gare ku, min al-khayt al-aswad, daga filale baki, min al-fajr na alhijiri. Ai asadiq wanda wato alhijiri biyu ne, akwai alhijiri wanda ake ce makazib, Akwai alhijiri wanda ake ce masadiq, alhijiri mai gaskiya da mai ƙarya. Mai ƙarya shine in ya fito sai yayi wal sai ya bace, to wannan ana iya ci gaba da ci. Sai na biyu ya fito, wanda yake da ya fito haske ya fito ba zai koma bacewa ba, sai ya ta watsuwa. Bayanan lil khayt al abyad wa bayan al aswad mahdhufun, wato ay min al-layl hatta yatabayyana lakum al khayt al abyad min al-layl, bayan al aswad min al-layl shibha ma yabdu min al-bayan, kamar abin da ke bayyana na haske, wa ma yamtaddu ma'ahu, da abin da ke dogewa tare da shi, min al-gabashi na duhu, bi khaytain, wato ya tabbaha, ya kamanta su, tabbaha ma yabdu min al-layl wa ma yamtaddu ma'ahu min al-gabashi bi khaytain. An wato wannan hasken da ke hitowa ki doge tare da duhu, su an ka sifanta da kamar zare biyu, abyad wa aswad, fari da baki, fil imtidad da miƙa. Kun ga sai sun daɗe gaba ɗaya suna tafiya, sannan bayan haka nan haske ya rinjaya. To sai in wannan haske ya bayyana, sannan uku ɗin nan za su haramta. Sun ma ati musayam, daga nan kuma ku cika azumi tun daga fitowa alhijiri ila laili har zuwa ga dare, ai ila dukuli, har zuwa ga shigar dare, ba sai rana kuma ba sai duhu ya shiga ba, bi gurubi shamsu, da bacewar rana. Da za ka hau ice ko kuma abin nan bene ka ga jikin rana ya bace ma, shi kenan ya halatta ka sha. Kun fahimta ko? To sun ma qaba ci gaba. Ta ku yi ta'kidi, wato a kawo wani hukunci wanda zai kara mu da ƙarfi. To ci gaba. Wannan ma kana al-itikafu, lokacin da shi itikafi wata ibada ce wadda ake yi da azumi, wato zama cikin masallaci, wato haka yake kamar shi akalwa musulmi. Wa huwa min a'mal khairi, shi wannan itikafi lazimta cikin masallaci yana cikin ayyukan alkhairi liman ya tadawwu bi, ga wanda ya tadawwi, ba tilas ba ne, amma ana son tadawwi da shi ga wanda ya samu iko. Yusariku sama, lokacin da ya zan yana tarewa da azumi shi galibi aka ni ga mafi yawan abin hukunce hukuncen shi alhaqu fil qur'ani da sawmi, cikin qur'ani sai ya riskar da shi da azumi, sai huwa juz'un minhu, domin azumi juz'i ne na gare shi, ba a yin itikafi sai da azumi. Wa bayyana hukumu, sannan ya bayyana hukuncin shi hadhihi al-ayati al-atiyati, ga wannan aya wadda aka ce yayi hukuncin sabbi tahrimil jima'i alal mutakafi, in mutum na itikafi haram ne shi jima'i ko da da dare. Alal mutakafi, wato ga mai itikafi, laylan wa naharin, dare da rana. Fa qala ta'ala: wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, kada ku yi mubashara da su, kada ku hada jiki da mata, wa antum aakifuna, alhali ku kuna masu itikafi, kuna masu zama cikin masallaci da niyyar itikafi, fil masajid. Wannan ya nuna ko ba itikafi a cikin gida. Kun fahimta ko? Sai dai mutum ya shiga cikin masallaci, kuma in ya zo masallacin nan ba na juma'a ba ne, ka ɗebi kwanuka wanda yake ranar juma'a za ka biyo ciki, to tilas na sai ka tafi masallacin da ake juma'a. In baka kai masallacin da ake juma'a ba, tilas ka bari ka kai juma'a, domin itikafi nafila ne, amma sallar juma'a farilla ne. Ba nafila ba ta hana mutum yin farilla. Fa hiya liman kana yakhruju, wannan itikafi ga wanda yake yana fita wannan ibada, wa huwa mutakifun ko fa yujanu ko imra'atu, wato kenan cewa kada ku yi mubashara da shi, wato aya an saukar da ita don a nuna ma mai isa yana cikin itikafi ya jima'i da iyalin sai ya komo, to an hana. Wa amal mubasharatul manhiya ko manhiya anha, amma gama jiki wata an ka hana, fa a amu min an takuna fil masjid, ko ba cikin masallaci ba ne, wato an hana, aw kharija, ko wajen masallaci, li uzrin, in ya zan don wani uzuri, la ko la ya tafi li uzrin, la tafi li itikaf. Wato kamar misalin la ya qara'u li itikaf, kamar misalin mutum na itikafi sai rashin lafiya ya same shi ya koma gida yana jinya, ko mace tana itikafi a masallaci sai haila ta zo mata sai ta fita ta koma gida. To a wannan lokaci bai halatta ya sadu da iyalin sa, ko ita bai halatta yi mubashara da mijinta ba, sai ta kare haila ta kare ta koma masallaci ta kare abin da ya rage, bayan haka sannan ta koma. Da garin dumu da ta san masallaci yana yiwa ya biya gida don shi wanka sannan ya tafi masallaci. To sun ba kaba ta'ala ba da tafsiri akan sawm, bayan haka nan bayan an faɗi hukunce hukuncen azumi bayyane, to sai an ka taho da wannan taƙidi, wato abin nan don a ƙara ƙarfafa zukatan mutane. Wa ma ta'allaka bihi min zikri du'a wal itikaf, ya ambaci addu'a kuma ya ambaci itikafi, biya haɗa su da azumi. Bayan haka nan ya ce tilka hududullah, ko Wato waɗannan abubuwa da an ka ambata na azumi da addu'a ciki da itikafi haddodi ne na Allah, hukunce hukunce ne na Allah, hadda wanda ya kanta su ibadi ga bayansa, li yaqifu inda don su tsaya wurin su kada su ƙetare. Fala taqrabuha, wato kada ku kusance su, ai ablagun min la ta'adu la ta'tuha, a ce kada ku kusance su yayi a ce kada ku ƙetare su. Wal mu'abbar fi ayatin ukhra, wato kuma wannan shi an kai bayani cikin wata aya, li'anna nahya al-qurbi ashadd min nahyi al-ta'ati, a ce kada kai kusa yayi a ce kada ka ƙetare. Kazalika ai kama bayyana lakum, kamar yadda anka bayyana muku ma zikira abin da anka ambata, yubayyinu Allahu ayati, Allah ke bayyana ayoyin sallin nasu ga mutane, la'allahum yattaqun, ko za su ji tsoron Allah. Wato kenan za su ji tsoron muharimu su kare kansu daga abubuwan da ya haramta. Wal qa'idatu, abin da qa'ida ta Qur'ani, annal ahkama idza kana nawahiya, wato hukunce hukunce in hani ne, kamar cewa kada ku yi mubashara, kun fahimta ko? Yuqalu fiha fala la taqrabuha, kada ku kusance su, ay ala haddi wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina, wala taqrabu mal yatim, kada ku kusa ga dukiyar maraya, wa haka duk abin da yake dai hani ne to sai ake kada ku kusance shi. Wa in kana awamir, amma in umarni ne an ka ce ku yi kaza, yuqalu fiha la ta'taduha, kada ku ƙetare. Wato abin da an kai umarni to ake kai har ƙarshe, amma kada ka ƙetare, kada ka tsara. Don haka nan wala ta kun gani abin nan, ko da alwala da an ka ce ka wanke gaba sau uku, in ka wanke na huɗu ya zan haram ko ya zan makaruhi. Kun ga ka kare su kora ga gani, amma duk da haka mutum yayi haram ko yayi abin nan yayi makaruhi, balle sauran ibadodi. To ci gaba. Wala ma kana nan.
ولا تأكلوا أموالهم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون.
To lokacin da ya zan hani daga cin dukiyar mutane, ba Nuhu min ba sashin su ci dukiyar mutane wato da haram, wato ya zan kafa an shay'in, shi ma karewa ne, domin azumi karewa ne daga ci ko shi ma karewa ne daga amsar wani abu su dukiyar wani kaci. Misal kafi sa'imi anil musila, kamar yadda mai azumi ke kame kayansa daga abubuwan da ke na ci. Atba'ahu bi, sai ya hada su domin akwai zumunta tsakanin wannan, duk su duka kamewa ne. Fa qala ta'ala, Allah ya ce wala taqulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku ci dukiyoyin ku tsakanin ku da barna. Ai la yaqul ba'alukum mala ba'al bil batil, da haram ga shari'a, kamar sata ko kuma da ƙwace ko sauran haram duka na yaudara. Wala tudlukum biha, kada ku mika, kada ku sadu da abin dukiyar nan a aji hukumati ko wato da abin nan hukuma aw bil amwal da dukiyoyi na rashawatan don rashawa ilal hukami zuwa ga masu hukunci, litaqulu bi tahakum fariqan min amwalin nas, don ku ci wani nau'i daga cikin dukiyoyin mutane, mutalabbisina bil ismi, kuna masu haɗuwa da zunubi, wa antum ta'lamun, kun ko san annakum mutilun. Wato ba ya halatta gare ku ku ci dukiyar mutane ko ku ɗebi dukiya ku kai ma masu hukunci don su taimake ku ga amsewa dukiyar mutane ku ci da haram. Kun fahimta ko? Wannan haram ya rataye ga biyu, ya rataye ga mai kai dukiya don a taimake shi amsa na wani, kuma ya rataye ga wanda ya karɓa don ya taimake shi ga abin nan. Shi da ya ba da kuɗi don a karkatar da dukiya a bashi ya ci haram. Shi alƙalin da ya karɓa ya bashi shi ya zan kafi. Saboda ni, domin shi ya halartar da haram, shi cin haram ya yi, saboda haka laifi ya yi. Amma shi alƙalin da ya bashi halartar da haram ya yi, shi kafiri ne. Haka nan ga sauran hukunce hukunce, duk inda alƙali ya yi hukunci ba daidai ba da gangan ya karkatar da gaskiya, ya kafirta, domin ya halartar da haram. Saboda haka wata tilas ne a fidda shi. In kuma da jahilci ya yi ko kuma an yayi da gangan ya fita, ya zan kafiri. Inda jahilci ne ya yi to kuma ya zan fasiki, wajibi ne a fidda shi, domin an ce wa haruman li jahilin wa talibi duniya. Zama alkali yin hukunci ya haramta ga wanda a jahili da mai yi don duniya. To sannan inda kuskure ne ya yi, wajibi ne shi shi walwale ya gyara. In bai walwale ba ya gyara har abu ya masa nisa, wanda ya bi matsayinsa wajibi ne shi walwale ya gyara.
In ba su gyara ba, su kuma sun fada cikin laifin. Hada yu'lam, da wannan an ka sani, anna hukumar hakimi la yuhillu haraman kuma wala yuharrimu halalan. Kuma daga nan an ka fahimta, idan mutum ya kai kara ga alƙali, ya iya magana, shi kenan sai ya rinjaye abokin shari'a shi da magana har an kaga kamar shi da gaskiya, aka ba shi gaskiya. To wannan alƙali bai da laifi don ya iyakar abin da ya bayyana gare shi. Sai dai wannan abu da an ka ba wancan bai zama halal gare shi. In bai biya shi ba yanzu, lahira Allah zai sa ya biya. Inna ma huwa mulzamun fi zahir, wato alƙali mulzimun fi zahir, wato alƙali yana nufin mutum wato ga zahiri ya saki haƙƙinsa domin an rinjaye shi da magana. Wa izmuhu ala al-muhtali fihi, amma zunubi na nan ga wanda ya hila don ya amsa dukiyar wani. Wato dan ya iya magana, ya yi dabara har an kace shi da gaskiya an ka bashi, ko ya rantsuwa an ka bashi, shi kenan yana nan da zunubin sa. Wannan dukiya da an ka bashi tana nan haram, amma alƙali babu laifi a kansa.
Ko ya ɗauki loya.
Ala siyaku. To bayan haka nan sun manta kala siyaku ila bayani ahwalin nasu. Bayan haka nan ka ci gaba da magana ga bayyana wa halolin mutane ba da isnaqil islam, bayan sun shiga musulunci. Mutane da sun shiga musulunci, to halin su zai zama ko da yaushe suna son tambaya. Fa innahum yatuna bi as'ilatin turshiduhum fi hayatihim al-jadida. Dan da mutum ya musulunta, duk al'adunsa da dokokin da yake bi sai ya bar wani zai sai ta bi ake ya ake kaza. Kun gane? Wa rubbama sa'alu su'alan ma wasalu ila maqami fahmi. Da yawa za su tambaya wanda yake ba su kai ga inda ya kamata su fahimci wannan ba. Wala yastafiduna al-fa'idatu al-maqsuda, ba za su iya amfani wanda an ake nufi ba. Fa bada ta'ala bi tawjihin wajihin, saboda haka ayar da aka ce ta fara da shiryarwa mai kyau. Idza arada sa'ilun an yas'ala falyas'al su'alan yanfa'uhu. Mai tambaya in zai yi tambaya, to shi tambayar da za ta amfane shi. Wa yastafida bihi fi dini, kuma ya amfani da tambayar nan ga addinin sa, au fi duniya, ko ga al'amarin duniya shi. Fa qala, yaf'alunaka.
يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقي وآتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون.
To yas'alunaka 'anil ahilla, suna tambayar ka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato suna tambayar ka bayanin jirajiran wata lokacin da jinjirin wata ke fita, lima tabdu daqiqa, don me suke bayyana suna siriri kamar sanda ka karkatatta, sun mata zai sanan su dora karuwa hata tamtali anwar, har su cika da haske, sun mata udu ba haka kuma su koma kama ba da, kamar yadda sun ka fara, sai ta ragewa har ya koma kamar dai ya karkatattar sanda. Wala takunu ala halin wahida, don ba zama kamar hali guda kamar yadda rana take? Suna tambayar ka irin wannan tambaya kamar yadda ta bayyana farko. Wala takunu ala halin wahida, ba ta zama akan hali guda kashan su kamar rana. Kullahum, ka ce musu, hiya mawaqitu lin-nas, wato bayani yadda suke karuwa ko suke ragewa ba shi an mai amfani gare ku ba. Wato miƙatoci ne na mutane, wato lokutan ibada ne ga mutane. Ya alamuna biha awqat zar'in, da wannan mutane ke sanin lokacin da za su yi shuka, su ce yanzu wata 7 ya wuce, ruwa ya yi kusa, bari mu yi shirin. Wa matajirin, da fataucin su, wa adadin sa'in, kuma da idadin sa'in, da iddodin matan su, wato mace ta san ta yi kusa abin nan, wa siyamihin, da azumin su, wa abtsarihin, da lokacin da ba azumi ba. Wal hajji, kuma wato miƙati ne na hajji, wato wudifa ala nas ay yu'lamu bi ko yu'lamu biha waqtu, za a san lokacin ibada ga lokacin hajji da su. Wala wastamarar ala halatin wa da su jirajiran wata sun doge bisa ga hali guda, lam yu'raf zalika, da ba za a gane wannan ba. Kun fahimta ko? هذا من جواب السؤال بغير ما من جواب السؤال مسائل بغير ما سأل عنه. Wannan kamar an wa mai tambaya jawabi ne ba da abin da ya tambaya ba. Tambihan ala anna al-aula lahum, wato don falkarwa da abin da yafi dacewa gare su, an yas'alu an hadha al-mujaba bihi, su yi tambaya ga wannan jawabi da an kai musu.
Kun fahimta ko? To, muna magana li'annahu huwa alladhi yu'inuhum, domin shine ke taimakon su ko domin wato su yi a wannan jawabi shi ke taimakon su. Idh su'alu an sabab ikhtilaf al-qamar, domin wato abin nan idh su'alu, wato ita tambayar asalinta dan ni wato abin nan menene sababin sabawar jinjirin wata fi zati, wato gabatin wata yake canzawa gabatin sa. Fa ujibu bi bayan al-fa'il, sai an kai musu jawabi da bayanin fa'ida, isharatan ila anna alladhi yanbaghi an yus'al anhu, abin da ya kamata ba annahu ba, an yus'al anhu, abin da ya kamata a tambaya wato shine hukunce hukunce, li'annahu min al-ahkam az-zahir, yana cikin hukunce hukunce wadanda an bayyanannu, allati sha'anu ar-rasul at-tasaddi li bayaniha, abin da sha'anin manzo shi bayanin su al'amura waɗanda an bayyanannu. Wa ma sababu ikhtilafi, amma sababin sabawar ke rage ya karu, fa huwa min qabilil mughayyabat, yana cikin abubuwan da aka face, la garar lil mukallafi fi ma'rifati, babu wani buƙata ga mukallaf wajen ibada ga sanin su. Kun fahimta ko? To fa'ida, wato ga wata fa'ida, kullu ma ja'a su'alan fil Qur'an, duk abin da ya taho na tambaya cikin Qur'ani, ujiba anhu bi qul bila fa'il, sai ai mai jawabi ko wato duk tambayar da ya zo na cikin Qur'ani wanda an kai jawabi da ake kace ba kawo fa ba, fa innahu yadullu ala al-hali, wato yana ala al-hali wa wuqu'i su'al, wato ana nuni kenan a wannan lokaci abin yake, kuma lokacin da tambaya take sannan jawabin yake, sai a ce qul fa. Wa ma ujiba bil fa, abin da an kai wa jawabi da fa fi taha, fa huwa lil mustaqbal, wato nan gaba ne, wato jawabi nan gaba. Ai in su ilta fa qul, in an tambaye ka kace. Fa'idatun ukhra, ga wata fa'ida, alfarqu bayna alwaqti wa bayna almuddati wa zaman. Kun ga waɗannan duka ga Hausa duk lokaci lokaci ne, waqt, zaman, mudda. To abin da bambanci, annal mudda al mutlaqa imtidadu harkatil falaki, in an ce mudda ko wani irin lokaci mai tsawo ko gajere ko an yi mai kaidi ko ba mai kaidi ba, mudda ne, min mabda'iha ila muntahaha, abin da dai za a ce daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza, muddatun nahari kenan, daga hitowa alfijiri zuwa faduwar rana. Wa zamanu muddatun munqasimatun ila al-madi wal hal wal mustaqbal. Amma inda an zamani wanda an kace jiya misali, ko kuma yau, ko kuma gobe, to wannan zamani kenan, an san wanda ake ciki ko gobe ko wani ko an wuce shi. Wal waqtu fa az-zaman al-mafrud, kama a ce lokacin sallah, waqtu salati, wanda yake an yi mai lokaci wani abu za a yi ciki, li amrin misal waqti az-zuhri. Kun hanta ko? Shine bambanci. Taqaddama anna hadhihi al-umma, kuma ya gabata ce wannan al'umma ala millati Ibrahim, tana akan aqida ta Ibrahim, allazi amara bi bina'il bait, umira, wanda yake an umarce shi da ginin daki, wata bikirihi da ɗakin, da tsarkakewa ɗaki ga masu tsawafi, wal akifin, da masu zama cikin Makka, wa ruka'i sujud, da masu sallah. Wa min tadhkirihi izalatu zawaid, akwai daga cikin tsarkake ɗaki gusar da abubuwan ƙari al'amaliya na aiki, wal itiqadiyya kuma da na aqida, wato kenan ayi aikin izala, a ɗebe ayyuka waɗanda an ka ƙara ga addini kuma da aqida wadda ba mai kyau ba a gyara ta, allati zadar hal jahiliya, wadda ke jahiliya ta ƙara fil hajji wal umrati. Kun fahimta ko? Minha anna rajul, daga cikin su wato ga irin abin da aka ƙara, idza a harama bi haji, in mutum ya harama da haji gabanin musulunci, amma ba zamanin Ibrahim ba, wato in ya harama da haji ko ya harama da umra, lam yahulla bainahu wa bain as-sama'i shay'un, wani abu ba zai samu kace tsakaninsa da sama ba, wato kamar yadda mutanen Iran har yanzu suna yi, ko mota kun ga sun ka shiga sai an ɗebe ruhi, wato ba za su wai kar wani abu ya shiga tsakaninsa da Allah. Eh, wannan tun zamanin jahiliya ne. Fa in kana min ahli mudin, in ya zama cikin mutanen alƙarya ne, na qaba fi zahari baitihi naqaban, sai ya huje bayan gidansa, wato ya sai katanga daga baya ya fare don ya wuce in yana son abin nan ya komo. Waya da kulu minhu, ya shiga abin nan, kada ya shiga cikin zaure. Aw ya saka da sallama, ko ya samu tsani liya da in za a yi ke katanga, ko dai a fara ya tsora biyu ko kuma ya da tsani. Wa in kana min ahli wabar, in ko ya zama mutanen ƙauye ne wanda yake suna amfani da tanti ko kuma abin nan gashi, da kala sai ya shiga Wa kharaja min khalfi al-khiba'i, wato daga baya za a buɗe, ba zai shiga daga ƙofa ba, sai daga baya za a yi ƙofa. Wala yadkhul wala yakhruju min al-ba'i, ba zai shiga ba ko ya fita daga ƙofa ta asali. Wa idza arada lahu hajatan, in wata buƙata ta same shi, la yadkhulu min babil hujrati, ba zai shiga da ƙofa daki ba, min ajali saqafil bab, wai don rashin abin nan, rashin ƙofa. Makafata an yahula bainahu wa bainas sama'i, don kada wannan rufin ƙofa ya sha maka ce tsakaninsa da sama. Fa yaftahu aljidar, sai ya buɗe bango, min wara'ihi, daga baya ya fake. Thumma yaqifu fi sahni dar, sannan ya tsaya ga farfajiyar gida, wato ba zai shiga cikin daki ba. Fa ya murji hajati, ya ce a kawo min abin da nake so. Kun fahimta ko? Wannan duk cikin jahiliya sun ka tsara. Wa qala ta'ala, sai Allah ya ce laysa albirra an tuwallu wujuh, laysa albirra an tuwallu wujuha bi an ta'tu buyuta min zuhuriha. Ba ibada ba ne, ba ibada ba ne ku zo madakuna daga gidaje daga bayan su, fil ihram, ga harama. Kanu yaf'aluna zalika, sun zo suna aikata haka nan, wa yaz'umuna hu birra, suna tsammanin wannan aiki ne na addini. Walakin albirra man ittaqa, amma ko walakin albirru, abin da ibada, man ittaqa, wanda yi tsoron yin abin da Allah ya hana, wanda ya bi umarnin Allah ya bar abin da ya hana, shine yayi birru, shine yayi abin da yayi tsoron zunubi. Wa atul buyuta min abwabiha, ku zo ma kofofi gidaje daga kofofin su, fil ihram, ga harama ka gairi, wato ku yi abin nan don kai harama bai ka shiga gida daga ƙofa wanda ka saba. Wata kula, ku ji tsoron Allah, la'allakum tuflihuna, ko za ku samu babban rabo, ya tafuzuna. Wato kullun in dai kana son ka samu lada ga aikin ka, to bi dokokin da Allah yake kai, ba ka kakana ka kai ba. Wa bi hadha rabata alqulub bi haqiqati imani, bi haqiqatin imaniyyati asaliya, da wannan ya hada zukata da haqiqanin musulunci na haqiqa, hiya taqwa, shine tsoron Allah. Ko me za ka yi, kada ka bi son zuciyarka, kai yadda Allah ya ce. Rabataha bi raja'il falah, ya hada su da cewa abin nan mutum zai samu babban rabo al mutlaq sakakke fi duniya, cikin duniya, wal akhirati. Wa abtala al adat al jahiliya, kuma ya bata al'ada ta jahiliya al fariga wa min rasid, wanda yake ba ta dangana ga komi ba, ba ta dangana ga komi ba na imani. Domin masu kullum shi suka ga ganin gaba sona ko wani ya ce babu wata hujja, to wannan ya yanke daga Allah kenan, ya tsaya ga wannan da ya umarce shi. Ko ya dura mal illa, hukunci yana gewayawa da dalili. In ga wani dalili an kai hukunci, in illa nan ta gushe, to sai kuma hukuncin ya gushe. Fa fi millati Ibrahim, ga yan addinin Ibrahim, ga aqidar Ibrahim, tahrimul qital fil haram al-makki, wato an haramta yaki cikin hurumin Makka. Wa fi shahril haram, kuma watan alfarma, wato Shawwal, Zulqa'da, Zulhajj haram ne ayi ko da ba cikin Makka ba, ba a yaki. Eh, kun wanda ko Shawwal, Zulqa'da, Zulhajj ba a yaki ko cikin Makka ko ba cikin Makka ba. Amma cikin Makka mutlaqan na shekara duka ba a yi. Wa fi halil ihrami bi hajjin aw umrata, haka na lokacin da mutum ya harama da haji ko umra, ko yana cikin hurumi ko ba cikin hurumi, kuma haram ne shi yaki. Wa rubbama yastagillu hadha al-hukm al-mushrikun, to da yawa yanzu abin nan mai shirki, matukan mutum na ƙari wani abu ga addinin sa, to wancan nashi na asali bai da girma, saboda haka yana iya ƙarawa ko da yaushe. Wato kafirai tun da ya zan suna ƙarawa ga addinin su yanzu, tun da suna faɗa da musulmi, suna iya ɗaukar wannan dama abin nan su haɗa musulmi lokacin da ba a yaƙi, musulmi kuma waɗanda yake girmamawar wata ko girmamawa harama ta hana su ramawa. Kun fahimta ko? Mushriku na wato kenan fa yuhajimuna almuslimin, su faɗa ma musulmi da yaƙi, wa yuqatiluna, su yaƙe su, wa hum fi jawlatin, ba sani ba. Fa qala Allah ta'ala, sai Allah ya ce to abin nan.
وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
To wa qatilu fi sabilillah, ku yi yaƙi don ɗaukaka kalmar Ubangiji, ay li i'la'i dini, don ɗaukaka kalmar Ubangiji, li anna hifz al-amn fil ummati al-muslima ila'un li dinillah. Matuƙar an tsare addini, matuƙar an tsare aminci, to an ɗaukaka addini, domin ba yiwa a yi addini cikin tashin hankali. Kun fahimta ko? Saboda haka wato ku yi yaƙi ya ku musulmi, ku yaƙi wa alladhina yuqatilunakum, waɗanda ke yaƙin ku daga cikin kafirai. Wala ta'tadu alaihim, amma kada ku fara musu da yaƙi tun ba su faɗa ku ba, bil ibtida'i bil qital, ku fara yaƙi, sai dai wanda ya yaƙe ku kurama.
Inna Allah la yuhibbul mutadin, Allah ba ya son masu ƙetare haddi, ay al mutajawizina, masu ƙetare haddi ga ma hadda lahum. Wa hadha mukhtasun bi qital Quraish, wannan ya ke banta ga yaƙin Quraishawa, musulmi da yaki cikin hurumi ko kuma lokacin da ake harama. To in sun yaƙe ku, ku yaƙe su, in ba su yaƙe ku ba, ku fara. To ci gaba. Da ka ne ake yi, Allah ya
ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه، فإن قاتلوكم فاقتلوهم، كذلك جزاء الكافرين.
Wa qataluhum haythu saqiftumuhum, ku yaƙe su haythu saqiftumuhum, duk inda kun ka same su, wato su Quraishawa. Wa akhraju bi haythu akhrajukum, ku fidda su daga inda sun ka fidda ku, wato daga Makka kenan. Wato ko cikin hurumi sun ka yaƙe ku, ku yaƙe su. Wa qarfa ila bihim zalika, an aikata musu haka nan amal fatihi, rabbi shekarar da an saki Makka, don an yaƙe su kamar su a Khalid ibn Walid ya yaƙe su. Wal fitnatu ashadd min al-qatl, wato fitina ya kahirci, wato ya yi tsanani bisa abin nan kashi cikin hurumi, al-qatl lahum fil haram aw al-ihram, ko cikin harama, allazi ista'adamuhu wa ista'adamtum, wanda ke kun ga nauyin shi, wato mutum na cikin harama shi yaki. Wala tuqatiluhum inda al-masjid al-haram, kada ku yaƙe su cikin hurumin Makka, hatta yuqatilukum fi, sai in sun yaƙe ku ciki. Fa in qatalukum fi, in sun yaƙe ku ciki, fa qatluhum, ku yaƙe su, wato ku kashe su fi ciki. Wa bi qira'atin bila alifin fa qatluhum, wato wata ki fa qatluhum, ku yaƙe su, wato fil af'al salasa duka. In an ce fa qatlu, wato ku kashe, aw qatilu, ku yaƙa, ka sayya kenan. Kadalika, wato kamar kashin nan ko yaƙin nan da fitarwa daga cikin hurumi da yaki, wato haka jazaa'ul kafirin, sakamakon kafirai. Wato kafiri in yayi wani abu ka ƙyale shi, sai ya tsammanin wato wawa ne, sai ya tsammanin kai ba ka da wayo. Amma in kan rama ya gane kana